Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaka ji kuma baka ban kuɗin cefane na ba? Dama gudu zaka yi ko?
A shaidan ki biyu.
Bari ka ji. Wallahi akan kuɗin cefane ko rintsa ban iya yi.
Gaskiya ni ma shaida ne ai, na san ba ki rintsawa. Kuma banda abinki, wace miki fita zan yi? A lokacin fita ta bai ba. Na ringa jin na ciki ne sai nake jin kamar kukan yara. Shi ne ce to ina jin yarinyar nan ce, bari in je in duba in gani.
Kaga, dawo mu yi maganar kuɗin cefane. Yarinyar nan ba ta daina kuka ba har sai ta ji wani abin ya sauka a cikin cikinta.
Banda abinki Jamila. Jiya da na shigo da daddare fa mun yi magana. Na ce miki ko ranyo ban shigo gidan nan ba. Asi ban shigo gidan nan da shi ba. Amma
Wai kai kullum harkar tsiya? Kai tsiya ne a ƙarƙashin ka zai ƙare? Wannan wani irin abu ne? Kaga, ni na gaji da jin irin waɗannan kalamomi da suke fito daga bakinka. Karatun da kake zuba mu a kaina sun ishe ni. Na gaji da shi. Yau babu, gobe babu, ji babu, gata babu, citta babu. Wallahi ba zan iya ba. Kai ka kawo ni gidan nan ka zo ka ajiye na gidan nan kuma dole sai ka bin kuɗin cefane. Ba a rayuwar aure babu kuɗin cefane. Ba zai yi ba.
Kike magana tsiya, wani irin tsiya? Ai in Allah ya da tsakanin mu tsiya kilomita 190 kai ya ma wuce nan da Kaduna in Allah ya yarda tsakanin mu da ita.
In ji wa to in gan shi a hannuna. In ji wa. Yau babu gobe in ba harkan tsiya ba menene?
Jamila, kike wannan magana, me ki wannan irin magana? Da ba na yin abin nan fa, kalle ki fa. Ai kowa ya san ba kiwon mu jika ka mutu nake miki ba.
Wani kalle ni? Kaga wannan jiki da ka gani halitta ta ce. Ba wai don kuɗin cefane da kake ban a cikin gidanka ba. Kai haƙuri fa nake fa. Nawa ma kake ban kuɗin cefane? Har nawa kake ban da zaka ce haka? Kurman jiki ne da ni. In baka da yanzu na koma kaman ƙara.
Ha.
Baka yarda ba?
Shikenan. Ba zai gagara ba. Abin da dai za a samu a bayar na kuɗin cefanen nan Allah ya yarda ba zai gagara ba. Bari in shiga ban ɗaki in kama ruwa. Sai in zo abin
To maza shiga ban ɗaki ka zo ka bani. Ni na gaji da harkan tsiya. Mata haka suke zama cikin gidansu? Duk mutum da kaga miji yana bata kuɗin cefane. Amma ni kullum da kai sai na tambaya. Kamata ya durowa zaka dinga buɗe kana ajiye min kuɗin cefane ina zara.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Amma kai kullum sai ka zaka ka ban 200, 500, 1000.
In ajiye miki durowa ki ringa zara.
Ƙwarai kuwa, kuɗin cefane ba? Ai ba kuɗin wani abin da ce maka zan yi da su ba.
To wannan fa kamar na ɗauki igiya ne na sarƙe kaina. Allah dai ka in dai akwai za a miki Allah ya kawo, barin kama ruwa.
Dan Allah je kamar wannan ka bani.
Eh, ai Allah ya ba wani abu ba ne in Allah ya yarda za a ba da kuɗin cefane.
Saboda wallahi wallahi saboda ni in ban ji kuɗin cefane na hannu ba wallahi ban da nutsuwa.
A'a, za ki ji in Allah ya yarda.
Ban da nutsuwa.
A'a, kar ki damu.
To iso yin ka zo wallahi idan ka ɓata lokaci har bayan zan je same kan karɓi kuɗin cefane na. Haka kawai?
Usman, lafiya?
Cikan da Allah.
Me ke faruwa ne?
Ka cika ni mana.
Lafiya me? Menene ke faruwa tsaya gobara ta gida?
Yo, abin gobara, abin da ke cikin gidan nan ba ya fi gobara ba.
Mene ne wannan?
Mace kullum akan kuɗin cefane ta sani a bala'i, ta sani masifa, ta rana daban, ta daddare daban. Na bari an rena, babu bare.
Kai, ba ta kyauta ba.
Na ce kuɗin cefanen ne kenan? Kuɗin cefanen ne?
Yanzu Usman saboda kuɗin cefa ne kace wannan wawan gudun?
Kai?
Ka oke, ku ne munafukan maƙwabta ko? In ba kuɗin cefane ana aure ne? Kai yanzu baka bar matarka kuɗin cefane a gida ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka bar mata kuɗin tambaya nake. Haka kuke zama a gindin bishiya wannan ta wuce kuna kallon ta haka zaka kare da kuɗaɗɗen kayan jikin nan naka. Wallahi kai kuma a sababu. Ai haka kake tsiya da talauci a gindin ka zai kare, bari in gaya maka. Kai kullum babu babu babu, wallahi kai babu za ta kashe babu ba ta kashe ni ba. Haka za ku kare a gindin bishiya kuna kallon kowane ganye ne faɗi kuna irgawa da koɗaɗɗen kaya da yagiggen kaya, babu abin da zaka tsina na munafukai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ma duk mutum musiba.
To wallahi bari in gaya muku ni na fi ƙarfin mijina. Ku je ku ta gaya mishi. Yawwa, zo mu shiga.